Roki har kin fara mulki a cikin gidan nan?
Ba haka ba ne yaya, cewa in baya nan kan ƙara bada cazan nan, kin ga shi yasa ce ki bari ya dawo sai ya baki.
To cazar taki ce da zaki hana ni, ni da kayan mijina?
Tunda haka kika ce ba zan bada cazan ba, zan ga wanda zai shiga ya ɗauka.
Dalla ki matsa min je in ɗauka.
Ke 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 ke. A'a. Ina ne haka dan Allah?
Ha to mai gida, zan yi magana, wannan yarinyar tana raina ni.
Yanzu haka za mu yi da ku. Yanzu na zo wucewa na ga mutane sun tara ƙofar gidana sai rikodin suke da waya. Na ce me yake faruwa ne? Aka ce gidana ne ya kama da wuta. Mata na suna ta hayaniya. Yanzu ana yabo na a garin nan, duk garin nan ana yabo na, amma so kuke ku tozarta ni. Mai haɗa ku? Faɗa mu.
Mai gida, kawai ina game ne fa a wayata, caji na ya kare, na ce ta banni in shiga in ɗauki cazar ka, sai ta hana ni, ni da kayan mijina. An isa a nuna min gadara?
Ni na ce kar ta ƙara ba kowa. Idan na bayar aro lalacewa take, kuma da kuɗi nake saya, ba kyauta nake karɓuwa ba. Kin ji ko? Ki ji da kyau.
Amma mai gida, ya zaka dinga nuna fifiko alhalin ni ka fara aurowa kafin ita?
Shiga ciki amarya, rabu da ita. Shiga ciki. Shiga ciki ki rabu da ita.
Gaskiya mai gida, abin da kake baka kyautawa.
To zaki kuma ko? Zaki kuma ko? Tsakani da Allah ya cancanci a ce ana yabo na a garin nan, duk garin nan ana yabo na, amma kina so ki tozarta ni. Ye? Kuma da na fara auro ki jin daɗi ne yasa na auro ita wannan ɗin daga Nijar.
Ni dai ba a kyauta min ba, yauwa.
Eh, kin samu yarinya yar bara kyakkyawa, za ki zo ki kashe ta ko? Haba. Ke baki da wallahi bulkuma ce ke wallahi baki da
Kuma hakina dai ba zai bar ku ba a gidan nan.
To wallahi tallahi za ke bari zo, bari zo.
Malama Rahama, kin san shi so da ƙauna baya wanzuwa a doron duniya sai da gaskiya da amana.
Haka ne.
To don haka kake wata kumbiya kumbiya tsakanin ni da ke, ki fito gaskiya ki gaya mu. Kar ya zo a zo a yi nutso da malfa.
A insha Allah, kai ma dai kawai ina so ni ma ka riƙe ni da gaskiya da amana.
Yawwa, to don haka ni in ni ne bani da wata matsala. Don haka ni na fi son in ji amincewarki, kuma in kika amince ko faɗuwa ta zo daidai da zama.
Insha Allah baka da matsala dai.
Na gode, sai dai in fatan Allah shi bar ƙauna. Eh, don haka zan tafi in bar ki.
Wallahi ya kamata ka huta saboda gobe za ka fita da wuri ba.
Sannan so in shiga ATM ne ɗin zara miki kuɗin da su ma fi haka. To gosulo ne yawa a wajen, amma ta ma'aikata an yi albashi.
Sosai.
To sai na ce tunda mu muna harkar kasuwanci, bari in zakura kaɗan dai, a sa a baka ya fi a sa a kulki.
Sosai, na gode.
To shi ke da sai na zo. Yawa.
Saboda haka Aminu Bush, shekarar ka ce, ba za mu bari a tozartar da kai ba, muna tare da kai dimin da'iman, kuma ka ci gaba da taimakawa mutane kamar yadda kake fiye da da. Muna tare da kai, ba za mu bari a cutar da kai ba. Na gode, na gode, na gode, na gode. Ke, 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 karki taka mana yan uwa.
Na zo ne a
Ke, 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 ki zauna, muna ganawa da yan uwana ne na jini.
Na zo ne akan mijina yana fifita ma.
Karki taka min yan uwana na jini. Menene?
Boka, na zo ne akan mijina. Yana fifita mahaifiyarsa akan mahaifiyata. Shine boka na zo ka taimaka min.
Ha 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 ha. Aha! Ki rufe idonki. Ehe, sai ki buɗe idonki. Buɗe idon. Ke, ke, kwantar da hankalinki. Yan uwana ne wannan. Yan uwan aikina ne. Ba abin da za su yi miki.
Yanzu mai kike so a yi?
So nake a mallake min shi sai abin da na ce masa.
To, muna buƙatar guziri. Za mu je, za a nemo tokan murhun gidan Kan'ana. Ana wannan siddabarin da shi.
Ha musu keshin. Rabi ƙarƙu. Ɗan Ladi Kamsal. Olu! Saboda haka za ki kawo mana jattinkiya wadda take da ratsin baki a ƙafar dama.
Boka, ba ni da inda zan samu, sai dai in kuɗin zan bayar, boka.
Ba da haka, mun bi buƙatar kuɗin masu gidan rana.
Ba na karɓar kuɗi hannu da zo ki ɗebe kuɗin ki, ba na karɓar kuɗi hannu da hannu. Ba ma cin kuɗi sai kuɗin jini. Tun da ke neman duniya kika sa a gaba, za ku same ta kuma za ku ɗanɗana ku lashe. Ha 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 ha.
Da zuwa. Game da sha'aninki, kwantar da hankalinki, ki saki zuciyarki.
Allah malam.
Kin saki zuciyarki?
Na saki zuciya.
Ɗauki da bismillah, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ƙara ɗaukan ɗaya da bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wannan ne ko? Da. Ta ija. Bai wanda ki haƙuri.
Ta gama da ni malam.
Ta gama da ki. Lallabawa ta yi wajen gabas ɗin nan. Ko da ke bata karasa gabas ɗin ba, can cikin gabas bata karasa gabashi ba sosai.
Wajen Gabasawa.
Eh, yawwa, daga Gabasawa dab dab za ta shiga Gabasawa. Ta samu wani ya haɗa ta da sarkin aljanu, aka yi mata wani asiri, aka haɗa shi da ƙahon mariri.
Amma ina zaune da ita tsakani da Allah sai ta zo ta yi min irin wannan abu.
Aikin kwana 4 za a yi. Kin ga kullum ƙwaya ɗaya kenan. Shi aljan in bai ji kaza a bakinsa ba, to abin da ake buƙata da gurinsa ba yi zai ba. Amma da ya ji kaza, haf kaza, naman kaza ya dinga fita maka da asararar kenan.
To malam, me zai hana in kawo maka su ɗanyu?
A'a, ka cika mun ɗanyu. In ke kawo mun ɗanyu, ni da nake can talatan ni kaɗai ne a gidan nan, ba mata ce da ni ba, wa zai soya min? In zo kafin fara wannan aikin. Yawwa. Yawwa, ke za a kama su narka narka irin na gidan gona. Kin gane sai ko?
Masu jan kan nan.
Masu jan kan nan, yawwa, wanda suke taka nan da ƙyar. Kin gane sai?
Na gane.
To su.
Guda huɗu ko?
Guda huɗu.
Insha Allah zan kawo.
Su za a yanke su, a gyare su, sai a taho da su a kwano.
Shi ke.
Eh, a samu faro, a samu faro. Ruwan sanyin nan faro. Shi ma kamar guda shida, saboda aljan din dogon tafiya yake yiwa. Can gaban Masar. Mutumin da ya maka tafiya ta cikin hamada ka ya zo zai maka aiki, ka sauke shi da nama da ruwan sanyi, ko ba gaskiya ba?
Shi aljana.
Wayo Allah, in yi bare miki faro.
Uwata.
Baba, sani da dawowa.
Ina babu take?
Tana cikin.
To Allah kira mu ita.
To baba.
Mai gida, an dawo? Ya gajiya mai gida?
Ya na ga lokacin tafiya makaranta yayi, uwata kuma bata je makaranta ba.
Wai in ta je makaranta yara su dinga tsokanar ta. Wai raƙuma cikin ƴan tsaki.
Kawai wannan abin ne zai hana ta zuwa makaranta? Dan an ce raƙuma cikin ƴan tsaki.
To mai gida, kalmar nan da ciwo
To da a ce malaman makarantar ne suke gaya mata, sai in tafi kafa kafan jin same su. A wani dalili? Ta huce neman ilimi ne?
Ta wuce ba.
A to dan me yasa za ta ko dan yara za ta raƙuma cikin yara sai hana ta karatu? Sai hana ta ɗiban ta gomashin rayuwa? Muna da iko mu aurar da ita ne, Allah bai ka iko bai ka lokacin ba? Me yasa duk kullum baba in za ta tafi makarantar da ita karatun da kanta tsaye, babu ruwanta da wani, ba abin da ya shafe ta da wasu yara ko wani tsokane ta ko wani mene, duk zancen banza ne.
Allah wuce zuciyarka mai gida.
Amin. Amma ni ba zan zauna ta wurin shi ki ɗin ruwa tsaye zan sha.
Kai haƙuri mai gida, Allah.
To ani ba na son mutum ya fita daga cikin hurumin Ubangiji. Abin da aka bawa na Ubangiji, to bawa Ubangiji ya ikonsa ya saukar da rahamarsa. Ha? Ya guda ɗaya dallin dala ba a sa mata ido Kowa da zancen da zai ce, kowa da zancen da zai ce. To ta Allah ba ta ku ba. Wallahi ta Allah ba ta ku ba. Yarinya ko muna nan duk lokacin da Allah ya kawo mata miji sai ta aurenta. Hey, Allah ya sa mu gani, Allah ya kawo mata miji na gari. Ina dalili? Sauri fa, ke nake jira.
Ya sa mutane suna ban mamaki. Kullum sun zo wai ba sa ganin mu.
Ya mutum zai ganki? Ai duk mutumin da ya rabu da Allah idan sa rufewa yake gani suke yi mu zame musu, sun manta Allah ne yake yi. Mu ma bayan Allah ne, a gun Allah muke nema. Duk wannan da kika ga muna yi ai bugai ne dan a ci abinci ne.
Haka ne.
Kuma muna nan Allah yadda Allah zai canza mana sana'a in Allah yadda.
Sosai ma kuwa.
Rike wannan. Sai na wannan sai a taba sai a lasa karɓi. Ni ko kina bani mamaki in an baku kuɗi sai ku ke kin sa musu albarka. Haba, a'a, in an baki abu ki ce an gode, guminki ne. Wannan duk da kika gani ba ci zan yi ba, kurmi zan shiga siyan saiwa. A'a, haba da Allah. An dan zuba min ruwan dan yi wanka na ɗumi.
Kankara ka zuba maka.
Me yasa kike ku haka ne ke kuwa? Kin ki ki huce, me zaki da kuɗi? Kina ci kina sha ana. Tara kike kice zaki ganin gida kuma ba ganin gidan kike ba. Can kike tuyo zuwa gidan musu bawo fa Abuja. Ai ta sa miki waƙar haba umma haba umma abala'i na roƙe ki ki karɓe ni ubula, na roƙe ki ki yafe ni abala'i, na roƙe ki ki fanshe ni ubula. Me zaki ci? Ci da sha duk a nan kike samu, an baki ma tara kike.
Sabuwa.
Na'am.
Wa ina kishiyar ki kuwa?
Ta je unguwa.
Unguwa? Sabuwa, kin yi mummunan kuskure a rayuwarki. Na yin sake har kishiya ta zo ta miki shimfiɗa mai faɗi a cikin gidanki kina zaune. Ta bararraje. An gaya miki na ɗauki mummunan mataki. Mijina bai sai ya kuskura ya kamo wata ƴa mace cikin gidan da nake ba.
To Hanne, na yi iya ƙoƙarina. Amma abin ya gagara. Wannan ɗin dai duk ina ga tana da ƙwarin kai ne. Shin baki da wani baƙon malami ne ki kai ni?
Hajiya ta, ai hanyar jirgi daban da ta mota. Idan kuma zaka sha giya, ai ka sha ta dubu.
Allah ko?
Bokaye kawai aikin su sha yanzu magani yanzu, yanzu zaki kai yanzu zaki ga aiki.
Dan Allah kira ka ni.
Kwantar da hankalinki yanzu yanzu ma kuwa.
Shi yasa nake son ki ƙawata.
Kina burge ni wajen ɗaukar shawara.
Dole sai an tsaya an yi bincike ko ba gaskiya ba?
Gaskiya haka ne.
To al'amarin nan naki yana da buƙatar tsayawa a sake dogon nazari. Amma ƙara zayyana min al'amarin nan, ƙara ji dalla-dalla.
To malam, ni malam ni babban matsala ta. Mai gidana ne ya ce zai min kishiya. Ni kuma da ai min kishiya, wallahi malam komai gwara in tattara ina wa ina a ce na dawo zero ni dai da a ce an kawo min wata kishiya mun yi zaman kishi da ita.
Ina karki da ɗauka ne ma ni wani aiki ne gadan-gadan.
Ah, malam ai aiki ne babban a wannan a gurina tunda ni kishi ne ni za a yi wa. Kaga aiki ne babba a gurina.
Kin ga nace miki kwanan nan wata yarinya ta zo daga Masar. Mijinta zai mata kishiya. Tana kuka aka mata kwatancin gidan nan ta zo ne mata aikin har gobe zancen mijinta ba yayi.
To wala dan Allah ni ma a taimaka mu.
Karki damu. In dan wannan ne Allah na tuba sai an yi ta.
Sai an yi ta malam. Dan Allah malam ayi ƙoƙari dan Allah kishin nan ka ta shigo min gidan nan.
To ina zuwa, ina zuwa. Ga shida a kwashe takwas aka ta ija. Ke ma ice ita kuma na rici. To kin ga ku akwai matsala. Za ki haɗa wuta da ruwa?
Ina?
Ba zai yiwu ba, sai dai ɗaya kashe ɗaya. To al'amarin nan dole sai an kishe nan baki wasa ba.
Malam dan Allah dan Allah malam a taimaka. Kar ta shigo kishi.
To bari ina zuwa, akwai wani abu.
Akwai wani rubutu in ba a yi wasa, akwai wata ciyawa da ake yin wani turare. Shi yadda ake yin wannan turaren. Mata nan ma manta da wannan. Ai zan manta ba tarbe nan ba. Ana zan mai da ita yashi. Za ta koma yashi.
Ko me ma malam a mayar da ita.
Allah ko?
Ko menene ma a mayar da ita yadda.
To haka ne Kin gane ko? Zan mai da ita tabo. Ba wani abu. Kake da mu an gama. Ba wani abu.
To shi ke.
Dai abun aikin dai ne shi turaren da za a yi ba wani mai abun nan ba ne, akwai na 30,000, akwai na 50. An gama. Abun duk mai sauƙi ne. Turaren ba wani abun nan ba ne da za su kawo.
To malam dan Allah a taimaka.
Ba komai. Ba komai.
To yanzu malam kuɗin aikin nawa kake gani?
A'a. Ai fuskarki sai ta sa hankali na ya kwanta, na san ba wasa. Fuskarki ta nuna mun ba wani wasa. Ba wani gagara gagara abin da zai ba. Abin da Allah ya ƙwace miki, ki ga taimako ne ba. Abin da Allah ya ƙwace miki, ki kawo.
Shi ke.
Turare ne dai na san akwai na 30,000, akwai na 50,000. To amma duk wannan ba gagara zan yi wai in kasa. Ke dai abin da kika san zaki iya kawo kawo. Akalla abin da na san za ka ci wajen 100,000. To amma duk ba wannan miki abin nan ba ne, abin da Allah ya wace miki kawo.
To shi kenan.
Ba matsala. Ba matsala. Ki kawo abin da ba wani matsala insha Allah.
Tsakani tsakanin gizo da ƙoƙi, a ina gizon ya waɗi? A gidan Bello Makera.
Me yake tafa da kai?
Na zo neman taimako akan wani makoci na a rumfar kasuwa. So nake duk yadda za a yi a haukata min shi. Duk mai yiwuwa ko ya za a yi ko kulun kubura za a mai da shi. Ni ina son haka.
Kulli yawmal maqabuli fata fata.
Mun fahimci abin da kake nufi. Abokin kasuwancinka ne ya hana ka kai arziki. Ana zuwa gurinsa ana ciniki, kai ba wanda yake shiga. So kake a haukata shi ko?
Eh.
To za mu haukata maka shi. Rumfarsa ma zai rabu da ita, kai za ka mallake ta. Haka kake da buƙata?
Eh.
Abin da yake magana cewa lallai za ka kawo katon sa bijimi.
To.
Mai bakin ƙaho. Za ka iya ko kuwa?
Sai dai ni boka abin ɗaya za a yi mu. Ko nawa ne zan bayar? Ban san inda zan samu wannan san ba mai bakin ƙaho, amma ni ko nawa aka ce in bayar a shirye nake zan bayar.
Ba na saurin yanke hukunci tunda aljanu suna nan.
To.
Haka ne. Abin da yake magana yanzu ya ce dama ya fi son kuɗin. Ka san mu ba za mu yanke hukunci ba. Ka kawo kuɗin, za mu tafi can ƙasar Balhamaliya, a can za mu je mu nemo wannan bijimin sa.
To shi kenan. Ba komai.
Saboda za mu je Balhamaliya, a can za mu je mu samo shi. Balhamaliya.
Haɗa dai duk yadda ya kama a yi.
To.
Boka duk ba matsala ba ne.
To.
Amma nye vena ku juyo.
Eh?
Nye vena ku juyo.
Sun ce kuɗin nan ba ma riƙe kuɗi a hannunmu, ka ajiye a ƙasa.
To.
Ba ma riƙe kuɗi a ƙasa.
Ban sani.
Ka ajiye a ƙasa.
To, ban sani ba.
Ngwa! Ngwa!
To, ya ce ka fita da langa. In baka iya ba mu nuna ma. Da haka za ka fita. Langa. Da haka za ka fita da langa. Ka fita maza da langa. Fita alaji da langa. Yawwa. Ka fita da langa. Yawwa. Fita da langa. Yawwa. Kuɗi da na ce ba ma taɓawa, ga su kuɗi har ₦200,000. Kai, ka saki muryarka da Allah. Wanda nake so da kai.
Na'am.
Akwai magunguna, akwai wani turare da zan siya.
To.
Kudil kudil abiya zan siya. Sannan zan siya kudil sharqiya zan mar aiki da shi. Yanzu zan ba ku 3,000 uku kai da ita.
Na me?
Ga 3,000 sai ka ɗan sa a baki.
Idan ban duro na riƙe wuyanka daga nan har ko bar sawa baka tambaye ni. Raina mun hankali
Sai da in na fika rigima sai da na shekara 7 ana raba ni rigima ban raba.
Rahama, ya ko labarin Jamilu?
Ana maganan manyan maguza ba yake maganan wa'innan. A tun na daina yayin Jamilu.
Me ke faruwa ne?
Wallahi wani matashi na samu mai masifar kuɗi. Yanzu ma wani malami, wani yan boka nake nema wanda zan haɗa shi da shi ya buɗan bakin aljihunsa.
Rahama, ki ji tsoron Allah fa, da arziki da talauci tun na Allah ne.
Iyaye na fa talakawa ne, kuma in auri talaka 'ya'yana su ƙare a talauci.
Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da ta je wajen boka ko mai dubi, sallata ta kwana 40 ba za a karɓe ta ba. In kika mutu a wannan lokacin, me zaki ce Ubangiji?
Kuma fa haka ne. To Allah dai ya kyauta.
To ko ke fa?
Ni rai da fari yake.
A to kai ba dole dama ka ji daɗi ba tunda mun ci ka sirizi.
Messi. Ayya, ai Messi shine bala'i yanzu. Kowa tsoro suke ji a duniya.
Baban gan sama.
Baban gan sama.
Yarsa ta ganna me ya ƙi mata aure.
Baban gan sama. Yawa, kana ji?
Eh, ina jin ka, kana ban labari.
Ai gaba ɗaya yanzu ni bal sai dai kawai in yi dariya.
Gaskiya ka Shehu, shikenan.
Wallahi. Shehu, yawa, eh.
Yawa.
Sai a jima ba.
Eh. Ji wancan mutumin. Tuntuni yarsa ta zama gandame mai yaƙi mata.
Tun abin ka maki kenan. Yarinya tun tana yarinya karama.
Wallahi.
Tun da kyanta fa. Tun da kyanta wata yarinya.
Hatta abin Eh?
Ta ganda. Ta koɗe gaba ɗaya yanzu yarinya.
Yanzu ka je gidan ba sai ka rasa tsakanin uwar da ma da yar wace ce uwa.
da uba
Duk Bambance.
To ka shawara. To ka shawara. Da kake shiga mana. Hankali a kwance.
Allah ya sauke.
Ba wahala.
Ni ai an ba da
Ba kuɗi. A'a. Allah shi shawara na baka.
Alƙuran.
Ce ke dai kin fi ganewa. Ana ta cin ribar itace.
To in ban yi ba wa zai yi mu? Dole in ɗan tsaftace gidan ko yaya yake.
Oh baba, ina Hadiza?
Tana ciki.
Kira min ita.
Hadiza! Hadiza!
Na'am baba, ina zuwa.
Maza ki fito, babanki yana son ganin ki.
Wato shi lamari na duniya da kika gan shi nan ko?
Da baya.
Sannan an da lafiya.
Lafiya lau uwata. Sannu ko? Uwata, da ke nake. Har yanzu a samarin ki babu tsayayye?
Ki ɗaga kai mana ki amsa min.
To, ina Hamu da kika gaya mahaifiyarki?
Wallahi baba shi da tun da ya magana bai ƙara zuwa ba.
Hankalina ya kwanta da yaran nan Hamu. Na yadda zai iya riƙe min ɗiya. Ban tursasa miki na ce ki je ki matsa sai kin nemo miji ba. Domin sai ki je ki nemo tumun dare. Ki yi haƙuri. Allah da ya yoki zai baki mijin da zaki aura. Kar ku damu da maganar mutane. Kun
Ai mai gida ka san samarin yanzu ba su da tabbas.
Da rashin tabbacin su ai Allah ya fi su, Allah ne ya yi su ai. In ta ci gaba da addu'a, ta riƙe Allah da manzon Allah, ba za ta taɓe ba. Ki fahimce ni? Ki zama tarbiyyar da muka baki mun yarda da ke, mun aminta da ke. Ki haƙuri, ki ci gaba da sallarki da ibadarki da zuwa makaranta a kan kari. Kin fahimce ni? In Allah ya so ya yarda Allah zai baki miji nagari. Kin fahimce ni? Kar ku yi son zuciya. Kar ku yi son zuciya, kar ku bar Allah ku yi wani tunani, ku riƙe Allah, ba za ku taɓe ba. Kowane lokaci za su iya zo musu da yaudara, shi yasa nake to ta ki shiga ciki.
Kwilin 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 yar ci gida. Kwilin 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 yar ci gida. Ke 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 ke, ya za ki shigo mana ba tare da izinin mu ba?
Man matara yanzu ne.
Eh?
Man matara yanzu.
Matara da ya za ki shigo mana ba tare da izinin mu ba? A kin zo kin same su a waccan sufar da baki fita lafiya ba. Ba a shigo mana nan ba tare da izinin mu ba.
Man matara yanzu ne ke.
Matara zane da Gwande gwande.
Ba je din gara na ba.
Ga. Me yake tafa da ke?
Dama saurayina ne.
Na san abin da yake tafa da ke tun baya. So kike yi a mallake shi sai yadda kika yi da shi ko kuma yaya?
Rubai yarinji. Bukatar ki ta biya. Buɗe!
Faziyatin gara na ba.
Me ya fi ci in kika yi?
Eh, yana son wainar kwai.
Wainar kwai? Idan kika soya wainar kwai sai ki barbaɗa a kai. Ki bashi ya ci. Sani hagu.
Me za a ba ku to?
Kina jina gasasshiyar kaza da mai, kar ki bari ta bushe. Da manta na sai ki rufe ki kawo.
An gama.
Ki tuko.
Sarkin mayu, sarkin mayu, sarkin mayu! Gaba ɗaya ban ji daɗin wannan lamarin ba. Kun nuna min harkar kishirwa, kun nuna min harkar yunwa, ba don komai ba. Mu wannan sana'ar da muke ba ta kishirwa ba ce, ba ta kwaɗayi ba ce, ta a tara kuɗi ce. Kawai mace ta zo ta yi magana, a maimakon ku ce a kawo kuɗi, kawai ka ce a kawo kaji.
Kamar yaya? Tun da muka zo gidan nan mun ci nama? Yau sai rabo da ga nama? Ba idan ji kanshi ba? Dan me ba zan ci a kawo gasasshiyar kaza ba? In ci in murmure. In fita a ga jikina ya bulbul.
Saboda ka ci kaza shi yasa kake so ka ɓata min aiki, shi yasa kake so ka murmushe min aiki na. To da sake, billahi lazi ba ta yiwu ba. Sai dai duk abin da za mu yi da ku akan wannan, mu yi abin da za mu yi da ku, sai dai mu ɓata.
Bari ma in tambayi ka, suwa suke nemo maka kuɗin?
Har idan mage ya waye, in ɗauko ki daga ƙauye har kin samu abin magana ko? Biki san kuɗi ba, biki san birni ba, biki san ƴan birni ba, na ɗauko ki kin zama mutum, an goge za a yi min rashin mutunci.
An yi din.
Bari in gaya ma wani abu. Kana ji na?
Eh.
Ai hannu ɗaya ba ya ɗaukan jinga, ba kai ɗaya kake wannan abun ba.
Eh.
Taron dangi muke mu yi. To daga yau mun dakatar. Mun tsayar. Za mu tafi.
Alli ne fa yake aiki. Duk inda na zo na murguɗa mutum alli, zan canza masa yanayi.
Ke, yi wannan.
Ɗin me? Kuɗin banza.
Zo.
Kai da hawan angulu da tashin ka duk ɗaya ne. Yawwa, yawwa eh.
Na je.
Mun daina wannan abu da ƙarfinmu da tunaninmu da lissafin ka muke. Ba basira ka ba da kai ko wayanka. Ka gane ko?
Kuna fita.
Taron dangi muka yi.
Dama alli ne. Muna fita zan goga wasu.
Su za ku goga?
Ku tsaya. Haba. Haba dan Allah. Wannan har ya kai abin da zai zo da mu da ko mu bata. Zaman duniya guda nawa yake? Kwana nawa za mu yi a duniyan nan? Mu tsaya mu haɗa kanmu. Mu tsaya mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya dubu maɗaurin ta ɗaya. Ba wanda ya isa ya ci mutuncin mu. Amma yanzu in kuka tafi ni na tafi muka yi uwar watsi, mai gari ya waya.
Kai ne
Daga baya kuma ranmu ya ɓata mu ta kashe junanmu. Me ribar mu?
Kai ne ranka zai bace, ba ranmu zai bace ba.
Sai yanzu ka gane haka?
Eh.
Kana ji na?
Eh.
Abu ɗaya ne. Sai dai idan an kawo kuɗi a lissafa mu san nawa aka kawo. In kuma za a raba, a ɗauko su a zuba su a ƙasa, a ƙirga a kasafta kashi uku. Kaso ɗaya na jeji na ciwo magani, kaso biyu mu raba, kowa ya ɗau ɗaya, ba wani babba ba wani ƙarami. Ka yarda da haka? Mu ci gaba da.
Zan duba an gani.
Da ka duba?
Eh, insha
To idan ka duba ka nemo mu.
A ku zo, ku zo mu koma, ba komai za a yi.
Za a yi hakan?
Koma eh.
Ka tabbata za a yi hakan?
Koma eh.
Shikenan.
Sabuwa. Sabuwa ke.
Wai kiran menene ake ta yi min ne ka?
Haba, haba sabuwa. Mace a rinka kiranki, a rinka kiranki kamar kin yi wanka ku duddufi, dodon kunnen ki baya ji sosai. Haba da Allah. Magana ce ta abin da ta shafi tukunya. Saboda ki magana tukunya ko? To na bawa Atina kuɗin. Na ce in ta saya sai ku riƙa amfani tare ko?
Ban yadda ba.